Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ka barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matasan Dambe. Shirin da akan tattauna da matasan 'yan dambe waɗanda suke a buga wasa yanzu, ba don komai ba sai je irin nasarori da kuma wasu ƙalubale da suke fuskanta. Yau ga mu cikin garin Sakkwato, kuma muna tare da Musan Ali Kanin Bello ko Musan Yalange, wanda ya yi tattaki ya kawo ziyara domin wasu maganganu da yake so ya faɗakar da al'umma, musamman masoyan damben Najeriya baki ɗaya ba. Haka zalika muna tare da tashar Shamsu Shagon Mega TV da Jaruman Dambe TV da kuma wato 'Yan Mazan Jiya TV. Musa, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri. To Musa, kamar yadda na yi bayani, mafi yawanci duk wanda ka ga ya zo, akwai abin da ya kawo shi, akwai ya faɗakarwa ko kuma wani jawabi ko wani ƙalubale da zai aika ga mutanen duniya. Musa, me ke tafe da kai?
Gaskiya ni abun da ake gani abubuwa ne waɗanda ke ta faruwa. Kan su ne kawai ne su ina su yi magana.
To. Ka.
Abubuwa ne mu da shafe mu.
To.
Kawai kansu ne nace zan zo yi magana.
In ka ce sun ka shahe ku, akwai ku 'yan dambe ko ku Gurmaɗa ko Jamus ko Kudu, ko abin da ya shafi 'yan damben gaba ɗaya ne yake?
A'a, mu ne ya shafa, mu Jamus.
To. To menene shi?
Abubuwan da ke faruwa irin waɗanda Gurmaɗan nan ke yi. Waɗanda duniya kowa na kallon abin da suke yi. Amma ko da ɗaya ciki ba wanda ya fito ya yi magana a kai. Na abubuwan da suke yi. Kaga in ka duba abubuwan nan, an yi ta yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba, an yi ba huɗu ba, an yi ba biyar ba, amma har yanzu ba wanda ya fito ya yi magana akan wannan abubuwan.
Ta yanzu dunkule ake magana, me ya faru wanda haka suka ba da misali da shi?
Wanda abun da ya faru kan damben Bahagon Alin Tarara da Dogon Dogo. Ya bige, ya zo ya an ce ya kashe Bahagon Alin Tarara, an zo ana muhawara a kan shi, an ce sai an je a duba ba. Ya zo ya kama bugun shi har waje. Kuma lokacin duk shugabanni waɗanda ka hukunci da wanda ka komai, kowa na gidan.
Gaskiya ne.
Kowa na cikin gidan, amma har ila wa yanzu ba wanda ya fito ce ko ƙala. An ƙyala magana kawai tana nan shiru, an ƙyale ta.
To ba ka ganin kamar shi mai gidan damben ya iya nashi ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi hukuncin da ya kamata, tunda ana tashi kamar yadda ya jawabi jiya da kuɗin abincin Bahagon Alin Tarara da na Dogon Dogo, haka ya haɗa gaba ɗaya ba Bahagon Alin Tarara kuma ya bashi haƙuri?
Eh, to idan Tambuwal ya yi wannan, Tambuwal ba shi ne ke hukunci ba. Tambuwal shi mai gidan dambe ne. Ba zai ce na yanke ma hukunci ba. Ayin sadda ta faru da shi Ali da Dogon Dogo, ba Tambuwal ya mishi hukunci ba. Ƙungiyar da waɗanda na mishi hukunci suna gidan. Wannan ta faru.
Gaskiya ne.
Kaji wanda ya ce ko kala a ciki. Asali ma su shugabannin jamawanmu su ma sai in ce suna kallo, har yanzu ba wanda ya fito ce ko uku. Yau da a ce Gurmaɗa ne aka wa wannan, in Legas yake, in Abuja yake, sai wannan ta faru. Amma wa ka ji ya fito ya magana a ciki? Kowa ya shiru, ba wanda ya yana magana. Tambuwal dan ya zo ya haɗa kuɗin Dogon Dogo, ya haɗa ya ba Bahagon Alin Tarara, to shine ai ba shine hukunci ba.
Wani hukunci ka ga misali ya kamata a yi misali a wannan wuri wanda haka ka korafin kila an taɓa wa naku ba a yi ma ba a yi ma
A mu namu da yawa aka yi. In baka mance wannan Argungu aka yi da Bahagon Shagon Shago nan ma farko farko. Ba su mishi hukunci ba?
Sun yi mai hukunci.
An yi wannan da Alƙalan Bello nan gidan. Ba yi mishi hukunci ba?
An yi mai hukunci.
Shi da aka duba. Kuma ba sa nan, wanda na yi hukuncin ba sa cikin gidan. Suka yi hukunci. To ina tare an yi gaban idonsu?
Gaskiya ne. Wato in ka ce masu yin hukuncin, kana nan bakin da suka zo kallon final. Su shugaban Gurmaɗa na ƙasa Alhaji Yahaya Kashankari, Alhaji Tanko Daraktan Magina da su Alhaji Aminu Mai Anguwa. Su ne hake magana?
A to su ne wa yake hukunci?
Su suke yi.
Ba gaban su abu ya faru ba?
To ba ganin kamar kila kaya gajarta haƙuri, kila suna son su ɗau lokaci ne su duba abin sannan su yi hukunci?
Ba wai magana wani haƙuri ba ne a ko ne ba shi ba ne. Da yau Jamus ne wannan abun, da tun da daddaren nan ya san sakamakon shi. Da Jamus ne kuskure wannan abun, da tun da daddaren nan magana wai wani lokaci ko mi babu, sai an haɗu hukuncin shi. Amma me kaji ai?
To kamar shi Dogon Dogon kamar baya gari, ya ɗan tafi wurin damben gasa da shi da Sha'aban Birnin Kebbi. Ba gani yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsaikon wannan?
A'a, ba shi ba ne. In baka mance ba, an yi lokacin da aka kira Bahagon Dogo Mai Takwasara ya zo Sokoto. Aka kira Autan Mamman ya zo Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Za a yi dambe da Autan Mamman da Bahagon Dogo. Ai ba Sokoto aka wa Bahagon Dogo tara ba, Birnin Kebbi aka yi mai tara.
Haka.
Damban da ta lalace kenan wanda Bahagon Dogo Mai Takwasara bai da Autan Mamman ba.
Gaskiya ne, ba su yi ba. Radda za a buɗe gidan nan.
Wanda za a buɗe gidan dambe, kaga ba a yi ta ba.
Ba a yi ba.
In ka duba ƙungiya duk inda tawwa dan damba tara, ko ƙauye ne bai isa ya je ya damba a gidan ba. Dan saboda duk inda suke suna da shugabanni, suna da makarrabai waɗanda suna duba mun suna kallo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Musa, wanga rashin ɗaukar hukuncin da kaka ta korafi kai ne, ina za ka ta'allaka matsalar? Sakacin suwa ne da waɗanda ya kamata su sa baki su ga cewa an yi wannan hukunci ba su sa baki ba? Ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto ko kuma a ƙungiyar ku ta Jamus ta ƙasa?
Gaskiya ƙungiyar mu ta Jamus ta ƙasa ita ce a Jamus, ba ƙungiyar dambe ba. Ƙungiyar damben Sokoto, shi wani mai gidan damben Sokoto ina faɗa maka. Shi mai gidan damben Sokoto yau in ya taɓa ƙungiyar Jamus, yanzu baka san da duk Jamus ɗin da a gidan nan ba, in yau ya taɓa Jamus suna iya cewa kowa ɗaga ba. Wasu ɗaga. To mai gidan dambe ba zai ma hukunci, hukuncin kada mai gidan dambe kai da shi ne. Wannan in ya shafi ɗan dambe da ɗan dambe na ƙungiya ne. Shugabannin mu na Jamus ai suna kallo ana ci mana su, in muka taɓa Gurmaɗa suna kallo, suna ji, suna gani. Gurmaɗa kai mana da suka ga dama kuma su yi mana hukunci, sai sun dawo roƙonsu. Amma yau gaya an taɓa su, har yanzu ba wanda ya ce ko ƙala, kowa ya shiru.
Wato kawai yanzu har yanzu ƙungiyar Jamus ta jihar Sokoto ko ta ƙasa ba ku ji wani wanda ya muku magana?
Ni har yanzu ba wanda muka ji ko ga midiya ko ga mi wanda ya zo ya yi magana kan shi mu gani ga midiya mu san ana ɗaukar mataki ko ya yi ba. Shi ɗaya sa ni tattake ni ce.
Yanzu me haka son a yi?
A ina so
Wani sako hake so ka tura?
Ina da sako ne nake so in ba da ga shugabannin jama'a na ƙasa, kowa ya gani. Sun ga abubuwan da na faru. Sun sha kallo, suna kallon abubuwan da na faru, sun ganin ma idonsu. Kuma duka duniya ba inda ba a kalla wannan abun ba. To su lissafa su gani irin hukuncin da an ka taɓa Gurmaɗa aka yi wa Jamus, shin kala irin wannan ne? Shi ne nake so su duba su.
Shi yake son su duba. To, muna fatan Ubangiji Allah ya sa waɗanda ka tura saƙon gare su don su jiya, to sun jiya. In kuma akwai wani bayani wanda kai baka sani ba, to ko ba buɗe take su zo su yi bayani, ko ta wagga kafa ko ta wata kafa wadda take da kusanci da su, sai su zo su yi bayanin a hukuncin da sun ka ɗauka ko kuma wane mataki suke kai. Bari mu dawo kanka Musa Ali Kanan Bello. A wannan shekara farko farkonta idan aka ce a kawo wani ɗan Jamus wanda ya aje wani babban tarihi, ana kawo ka Musa, saboda ƙoƙarin da ka yi. Duk wani wanda ya gagara a wannan shekara kafin kowa ya buge shi, musamman ɓangaren Gurmaɗa, kai ne Allah ya aza kai ne. Dogon Dogo ya gagara, kai ne ka fara fasa shi. Shagon Jango ya gagara, kai ne ka fasa shi. Ka je Ogere, ka je ina, duka duka kisa guda, kisa biyun nan da Dogon Dogo ya ma su ne lokacin aka ta cewa su dai an kai ma a wannan daga shekarar da ta kama zuwa wannan lokaci. Kwanakin nan an ga wasa ka ta canza, Musa. Eh, mi ka faruwa?
Komai na da lokaci.
Gaskiya ne.
Ba abin da ka faru, lokaci na aka ce. Ni ka san na faɗa ma tun ba yau ba. Ita dan fa na rubuta ta na ajiye ta. In ka samu sa'a ta, in Allah ya azama rana garin ka shanye garin ka. Ran da ba ranar ka bace ta zama ta ce to zan shanye garin ka. Ta ce kawai na ajiye.
Shi a abin da ka aje. Mai magana cikin abokan wasanka Musa, radda kai dambe da Garkuwar Kurma Ogere, ba Ogere ba, Ibadan ne ko Akinyele. Yaron nan ka buge shi. Kuma yanayin yadda ka buge shi ba dambe ne wanda ya ɗau lokaci ana yi ba. Karo ɗaya biyu ka buge Garkuwar Kurma. Shi kuma ya zo Sokoto yanzu ya saka gaba. Ɗaya yanzu har ta kai biyu. Abin har ya zama abin damuwa ga supporters na Jamus na ƙasa. Garkuwar Kurma ya gaya min da baki shi bai tokari ka faɗa ba. Yana jin kunya ka, yana ganin mutuncinka, kai ka fara kama shi dambe Ibadan. Shin me yasa ka kama wani yaron da ka jin kunya ka? Ana cewa wani lokaci ƙyashi kuka wa 'yan dambe ko wani abu ko kuma hasada yasa ka kuka kama shi dambe. Me yasa ka kama Garkuwar Kurma dambe?
Yanzu ne gida ni ko an ce ma zan yi ƙyashin ɗan dambe, wane ne zai ƙyashi?
Ya labarin yake?
Shi Garkuwar Kurma da yake maganar na je na kama shi. Ai akwai waya kuma ana dubawa.
To.
Ka duba ainihin damben makaɗi ya tafi da ni Garkuwar Kurma biyu kama.
A nan Ibadan, eh.
A can Lagos ne.
To.
Sannan kamin can ainihin garin su Gadar Tiga. Ali Mai Lahiya na kiɗi ya zo ya kama ni dambe, damben sahi. Ya zo ya kama ni. Ni duk ɗan damben da inda ni zan je in ce maka ɗan hannun ka mai dambe kallo baka ishe ni ba. Amma duk ran da ka taɓa kama ni dambe ko kai dambe da ni. A to shikenan ka zama abokin dambe.
Gaskiya ne.
Sai dai in kai ka gaji ka ce ba kai. In ka gaji ka ce ba kai, to zan zura ma.
Ba ka takurawa.
A ni ban takura ba. In dai ka gaji ka ce ba kai, to shikenan. Amma dai in dai baka gaji ba to za a dinga yi. Shikenan za a samu aboki.
Musa, Musa, ka cika baki kana. Yanzu kenan shi Garkuwar Kurma babu magana wani sassauci da kai da Garkuwar Kurma, ta riga an shiga sojan barakare kenan.
To ai A to ina ne dambe ce ta haɗa mu da shi. Kuma ana dambe. In dai ni zan je yanzu in ni kama shi ce ba zai dambe da ni ba, zan ƙyale shi. In ni ƙara kama shi ce ba zai dambe da ni ba, zan ƙyale shi. In ni ƙara kama shi ce, to kaga ya nuna ba zai yi.
Gaskiya.
Kaga wajen takura masa. Ni dama ka'ida na in dai muna dambe da kai ni kama ka ɗaya, biyu, uku ka ce ba kai, to zan yi kusa. A san da komai dan daɗewa sai dai ka nemi abokin da ka baka samu ka samu.
Wannan zai sa ka in ya zo ya kama ka da kai ne. An daɗe ana ta muhawara kan dambenka da Dogon Kyallu, ka ce kana son damben nan, gashi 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 gashi. Shi ma an darka ko an ɗauko ya baka zaune. A'a, shin wai damben ya sake ka ne ko shirya mai shi ma abba kai ba? In ka ce wancan ɓacin rana ne ga Kurma, shi kuma wanga mene ne?
To mai gida, ba kalli damben nan ba. Ai duniya Duniya kowa ya kalli damben nan take.
Gaba na an kai.
Kowa duniya duk mai kallon dambe, duk wanda ya san me dambe ya kalla damben.
Kowa ya
Ko shi Dogon Kyallu mun yi dambe da shi, to ya zo ya ba da fansa. Ni ka gani.
In yau ka te baka fansa za ka yi?
Wallahi yanzun ga in ba ɗakin ga a ce an sa dambe ya ce min ya wallahi ina da shi. Gawa ce bata kashe ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, sai na uku Dogon Sisko. Dogon Sisko ya buge ka Kano. Ya zo Sokoto kuma ya sake da amaran nan ka kama shi kuma shi ya yarda zai baka fansa. Me hana dambe?
A'a. Ya ba wai zai ba da ba. Kawai dai ya sha kiɗa ne na zo na kama shi na mun ba da lafiya. Ni kuma a ƙa'ida na in ni kama haka nuna mun ba kai ko ba kai lafiya kawai zan yi dan saboda ba kai.
Gaskiya ne.
Amma dai na san da shi duk shawagin da za ka yi in dai da rabo kake to rabon sai ya zo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan haka yake.
Ka san shi in dai da rabo ne, in dai aka ce kana da rabo zai shigo a ciki. Duka za ka gama shawagin ka gama me to za ka zo rabon zai faru. Kuma in waɗo shi kenan an gama.
Gaskiya ne. To Musa, bacin Dogon Sisko, kusan in ce shekaran jiya gidan damben na ya cika kwali Musa. Shagon Jango ya sauko, Shagon Lawani ya sauko, Dogon Dogo ya sauko, Autan Biyar ya sauko, Shagon na Ashib ya sauko. Ga Mai Takwasara, ga Dogon Kyallu, ga wa.
Ga na Aisha, ga Autan na Aisha.
Sai ga Musa cikin kayan gida ya zauna.
Ranar ba wai duka wai ni dukan su wallahi a ranar ba wanda ya taɓa tada wannan. Dukkan su ba wanda ya taɓa tada
To ga abokan dambe ko ɗan kisan nan da aka yi ma cikin stadium shi ya ta sama hankali ka baka yan dambe.
Ba shi Ko ɗai ni kisa ba taɓa tada mun hankali ba Alami. Alami in mutum ya dibi irin kisan da nake da ai min wa'annan zai ce wai har ya kawo su da kai ne. Alami bakin kama kallon dambe dai mai kallon dambe na bai taɓa ganin na bigi mutum ya tada kanshi. Kuma na gama in dai ni ne zan bigi mutum in samu to wai magana ya tashi da kanshi ƙarya yake.
Sai dai a ɗaga shi.
Can bayan hili na jiyo suna cewa ai yaron nan ne, Shagon Lagwanin nan ne da ya taho, shine Abu Musa Abis.
Shagon Lagwani a jama'a, magana Shagon Lagwani, Shagon Lagwani baya dambe da
Shi Shagon Lagwani? Musa.
Wallahi baya dambe da ni. Amma da yake kuma baka san abun da baya take.
Duk yawon ka na yankin su baka taba haɗuwa da Shagon Lagwani ba?
Duk yawon da ne, duk inda ya ganin ko ne ya ganin sai ya ce masa.
Shi Shagon Lagwani. Kenan magana da ake cewa Shagon Lagwani ya saka sa riga. Ashe ko dambe ma baka taba yi ba. Me yasa baka dambe da Autan FBS?
Awa.
Me yasa?
Kawai ba wannan labari ne mai yawa.
Labari ne mai yawa. To kai yanzu ka riƙa zama kenan kowa baka dambe da shi?
A'a.
Da me ba dan ba ne ba abinci ka taho ba.
Ai In ka duba ko a cikin gurin malam. Yanzu misali a ko ina akwai wanda ba dan Allah ba su ka ɗauke masa ba. Saboda da mutunci. Akwai wanda yana ganin mutuncinka yadda baka sa tsammani ba, akwai wanda ba ya ganin mutuncinka.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya ga mutuncin kan ya kamata
Ka riƙe mutuncin ka gare shi.
Su kaga. Aga wata yadda tun sadda wata yadda yake taɓa kama ni.
Kuma kuna haɗuwa gari da shi?
Sosai, ba inda ba mu haɗuwa da shi, taɓa kama ni. To kaga shi ya riƙe mutunci ne wuri na, ni sai in riƙe mutunci na. Idan na je na kama shi, wa ya zubar da mutunci?
Kai ka zubar da mutuncin.
Kaga ko da magana aka tatta gaba, idan yana da baki zai ce ai ni je na kama shi. Wai shi yasa.
Shi yasa baka dambe. To shi shagon na Ashibi shi ma ai kuɗi ne cikin nan gidan.
Waye shagon na shi?
Wannan shagon ɗan Ashibi wanda ya riƙe marwayin yana wanda suka garawa tare da Garkuwar Kurma. Dan baki haka mai ɗan jiki sa farin wando.
A to ai ko ranar gaban ka kaga abin da ya faru. Ba gaban ka aka ta kai da ni har na yacin ɗan hannu na ɗan mai wani haka an yi.
Wato abin da na fahimta Musa, kamar duk matasan nan kai ba su gaban ka.
A'a, ni ba wai gaba na ba, ni ba in yanzu aka yi, in dai za ka zo ka kama ni to sai. In ka zo ka kama ni wayan nemi a yi.
Kai kan ne.
Kaga sai in yi. Amma ni yanzu in ni tashi ni je ni kama ka dambe, ko ɗan kallo zai ce kayan rashin kunya. Kaga abin da ba
Gaskiya ne. Bayan ka buge Garkuwar Cindo Sokoto, ka bar Sokoto, akwai maganganu da suka biyo baya Musa. Shi ne wasu ce ai kaji illar ɗan damben gida. In ya kashe ka sai ya tsere, bai ba da fansa, tsoro ne. Dama aiki an kai Musa ya buge Garkuwar Cindo kaza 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 kaza. Shin duk da ka taɓa min magana ka ce dalilin ciwon maka da ya yi ba kowa ba ne ɗaya ya sa ka yi dambe da shi, amma ba ka yi dambe da shi. Amma misa baka tsaya ka ba Garkuwar Cindo fansa ba?
A'a, ba wai tsayawa ne ba na yi. Duk wanda ya sani ya san da duk inda na zauna ba wanda nika zama wuri guda ba. Amma wanda ke magana wai ba na iya ba Garkuwa fansa ko mina ne. In ya duba shekara nawa ana biyar Garkuwa zo mu dambe da shi yake. Wanga wanda ya sa damban shekara 4 yana sa damban nan a yi wa a yi ba.
Da kai da Garkuwar Cindo.
Da Garkuwar Cindo shekara 4 yana sa a yi wa a yi ba.
Gaskiya ne.
Sai bana ce yana yi. Aka yi. Sannan ni wai magana wai Garkuwa a ce ban bashi hunsa ko mi, wallahi tallahi in yau ya zo garin gai kasan hunsa ina bashi. Kuma in bai zuwa garin ga duk inda ni je gani ya kama ni wallahi zai nan da shi. Dan bace.
Gaskiya ne. To kenan da ake cewa mu shagon niga da ake cewa Musa bai ba da Musa dan damben gida ne, kana ɗaya daga cikin wanda ka kawo misalan Musa a matsayin dan damben gida. To kaji Musa ya ce shi bai ma zama wuri guda. Shagon niga. Kaji Musa ya ce shi magana a sa shi cikin layin yan damben gida babu matan da shi ko suke yawo yake.
To ai ni bayanin da nake tun rana shine a yanzu Musa, duk wanda ya san Musa, Musa ya taba zuwa Kano ya wata 2 yana dambe?
A'a.
Ya taba zuwa Katsina ya wata 2?
Ya yi wata 6 Katsina.
To tambaya dan saurara.
Ya je Lagos.
Ya yi wata 2 na Sokoto?
Ya to wancan tahuwar ya yi.
wata To ni wayannan abubuwan nake magana na cewa akwai wuraren da aka dambe.
Shin nan damben gida kake wai?
A ba shi yan magana ba.
Ai to in shi ya ce haka, su madabbata su ce ya nake ni.
A'a.
Kana yawo?
Ni yawo kai.
Kai, ni magana nake Ali,
Katsina in kace
Manyan birane kamar irin yadda Ali kai.
Ali.
A in ka ce ni ba Kano ba, Kano ɗaya ce ban mai gidana ba.
Saboda Kano sila akwai abin da ya samu bai da dambe ba. Ka san na taɓa ma bayani akan abin da ya sa ba na dambe.
Gaskiya.
To kaga misalin da ke badawa kenan. Ni ina misalin Ali ya yi Musa yawo.
Amma dai ba taɓa dambe daidai
Wannan magana. Ni na yi dambe daidai, na yi dambe Kaduna, na yi dambe daidai, na yi dambe Mina.
Kayan marba yanya.
Ban taɓa dambe Marwaya ba.
To biyu.
Na yi dambe Katsina, na yi dambe Kano, na zo Sokoto, na je Lagos, na je Ibadan. To ina ne ɗan dambe inda ya wuce inda zai wuce waɗannan ya ce mun wai ya ce.
Kayi Birnin Kebbi.
To na zo cibiyar su Birnin Kebbi.
Kayi Gada Tuga, kayi Rara, kayi Samu Naka.
In ka zo Birnin Kebbi, in ka zo nan duk su da hili su ginga.
Kai. Dole dole Shagon Niga ya cire ka cikin layin nan, baka ciki.
Ya a'a, ba kwa dan damben gida ne ba.
In ka ce ya Ko kwanta goro ko mi na ta.
Ali ya fi shi yawo.
Ka ma hi Ali yawo kenan.
To Ali in ba wai Ali ka duba yanzu Ali ma in faɗa mai wani sunan kawai ba sai ya tambayi ina ne.
To Musa, mun gode da ka ba mu lokaci.
Kai, Musa Alamin, wallahi Alamin ke da wannan magana. Ni misalin da nake Ali ya fi ka yawo, ba maganar nake cewa waya a waye.
Mun gode shi.
Ai cewa ni Musa fi iya dambe.
To amma ka ce Musa ya fi iya dambe, ka yi mishi adalci.
To.
Duka duka nan mun kawo ƙarshe. Muna fatan saƙon da Musan Ali Kanan Bello ya tura, Allah ya sa mahukunta sun jiya, kuma Allah ya sa ya musu adalci kamar yadda yake neman su musu adalci. A madadin duk wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Jaruman Dambe TV, Shamsu Shagon Niga TV, Gidan Mu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, sai ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. Barkan nan.